قال مالك في الموطأ: مضت السنة التي لا اختلاف فيها عندنا في وقت الفطر والأضحى أن الإمام يخرج من منزله قدر ما يبلغ مصلاه وقد حلت الصلاة. ومن السنة أن تكون الخطبة بعد الصلاة، ويستحب الجلوس لسماعها، والدليل على ذلك قول عبد الله بن السائب رضي الله عنه: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على العيد، فلما قضى الصلاة قال: إنا نخطب، فمن أحب أن يجلس للخطبة فليجلس، ومن أحب أن يذهب فليذهب. ومن السنة أيضا الخطبة للنساء بما يناسبهن. قال ابن عباس رضي الله عنه: فنزل نبي الله صلى الله عليه وسلم كأني أنظر إليه حين يجلس الرجال بيده، ثم أقبل يشقهم حتى جاء إلى النساء ومعه بلال، يعني فخطبهن. صححه الألباني في صحيح الجامع. عباد الله، فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي قبل العيد شيئا، فإذا رجع إلى منزله صلى ركعتين، ومن فاتته صلاة العيد جماعة صلى ركعتين كما صلاهما الإمام في المصلى، يكبر في الأولى سبعا وفي الثانية خمسا قبل القراءة، كما قال مالك في الموطأ، وكذا قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا فاتته العيد صلى ركعتين. وقال: وهو قول عطاء ومذهب الشافعي. وأخيرا أيها الإخوة، قال جبير بن نفير: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقوا يوم العيد يقول بعضهم لبعض: تقبل الله منا ومنك، اللهم تقبل منا. Brothers and sisters in Islam, fara Hausar tukuna. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Mu tana magana akan wajibcin sallar idi ga kowa. Duk wanda yake lafiya lau, to wajibi ne ya halarci sallar idi, saboda dalilin hadisai kamar haka. Na farko, hadisin Ummu Atiyya, Allah ya kara mata yadda, take cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu fito da manyan mata da 'yan mata ƙanana da kuma masu ma cikin jinin al'ada, lalle su zo sallar idi su shaida alkhairi da addu'ar 'yan uwansu musulmi. Sai dai waɗanda ba sa sallah cikin su, wato suke suna cikin jini, to za su koma can bayan filin idi. Malamai suka ce idan an umarce su su fito, wajibi kenan. To fitowar ta zama wajibi, to sallar ta fi zama wajibi. Imam Malik ya cewa abin da yake sunna wanda babu jayayya kai shine liman zai fara tahowa filin idi daidai lokacin da rana ta gama fitowa. Ya halatta a fari a sallah walha, to a lokacin ake fara sallar idi, kuma haka ya kamata a yi. Sa'annan kuma malamai suke cewa ana yin khutba bayan sallar idi ne, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Dalilin wannan shine Abdullah dan Sa'ib yake cewa na yi sallar idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka yi da sallah, sai manzon Allah ya tashi ya ce za mu yi huɗuba, wanda yake son ya zauna ya ji huɗuba ya zauna, wanda kuma yake son ya tafi to yana iya jayewa ya tafi kawai, ba sai ya zauna ba. Wato sauraron huɗubar mustahabbi ne, wato mutum yana so sai ya zauna, ba so kuma sai ya jaye. Kamar kana da uzuri ko za ka yi tafiya, to kana iya jayewa ba tare da an janyo disturbance ba, sai an damu jama'a ba. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya sallar nafila shi a matsayin shi na liman idan ya zo filin idi kafin a sallah, kuma baya sallar nafila a matsayin shi na liman bayan sallar idi, sai dai ya koma gida ya kai raka'a biyu.
Kenan sunna ita ce in mun koma gida sai mu nafila raka'a biyu. Wanda sallar idi ta kunce masa a cikin jami'i, to zai raka'a biyu kamar yadda liman ya yi da kabbarbarin nan bakwai a raka'a farko bayan kabbarar harama, biyar a raka'a ta biyu bayan kabbarar ɗagowa. Haka Maliku ya faɗa cikin Muwaɗɗa, haka ne Imamu Bukhari ya faɗa cikin littafinsa, ya buɗe babi mai suna babun idan sallar idi ta kuce wa mutum sai ya sallar raka'a biyu. Kuma yake cewa hakan nan Adawa ya faɗa, wannan kuma mazhabar Shafi'iyya ce. A ƙarshe ɗan uwa, Jubair bin Nufair yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun kasance idan suka haɗu da juna ranar sallah suka yi wa juna barka da sallah, sukan ce taqabbalallahu minna wa minka ko taqabbalallahu minna wa minkum. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sa mu dace. So brothers and sisters in Islam, assalamu alaikum. In brief, the khutbah is discussing on Eid prayer, Salatul Eid, that is very, very recommended. Some scholars even say it's compulsory on every adult. The reason is Hadith Umm Atiyah, that she said the Prophet ﷺ ordered us, asked us to come out, take out all adult women and young women, and even those in their menses or postnatal periods, that they must attend this khair and the supplications of Muslims. But those in their periods should stay away from those that are praying. This hadith is narrated by Bukhari and Muslim. In Muwatta of Imam Malik, he said, what is the Sunnah is that you pray Eid Fitr and Eid al-Adha, the one we call the Eid of fasting Ramadan, and this one that you do Layya, that you pray very early. The Imam will just calculate the number of minutes that will take him to the prayer ground, such that the sun has risen. That is the time for praying Eid, the two Eids. And it's also part of Sunnah that you do khutbah, this sermon, after the prayers, not before, just like Jumu'ah, no, you do after this time around. And the reason is that Abdullah bin Sa'ib said, I attended Eid prayer with the Prophet ﷺ. When he finished the prayer, then he stood up for khutbah. And he said, I'm going to give the sermon now. Anyone that wants to listen, so just sit down. If you want to go, you can go. This is to say that the khutbah is not very compulsory, but recommended. And it's also part of Sunnah to do a separate khutbah for women. Separate khutbah for women, because there are things that are relating to women alone. So the Prophet ﷺ used to do that. Abdullah bin Abbas mentioned that the Prophet ﷺ went to women's section with Bilal and gave them their own separate sermon. Abu Sa'id al-Khudri mentioned that the Prophet ﷺ used to pray two rakats after Eid at home. When you reach home, you pray two rakats. And those that missed the congregational Eid prayer can pray two rakats, according to Imam Malik in his Muwatta, and also Imam Bukhari in his Sahih al-Bukhari. He gave a chapter that says, this chapter is going to discuss on somebody that has missed the congregational Eid prayer, he should pray two rakats, exactly as the Imam does. That is, after the first takbir, he do seven takbirats and the first rak'ah, and in the second rak'ah, after the takbir for standing, he says five takbirats. And finally, Jubair bin Nufair said, the companions of the Prophet ﷺ, when they meet each other on Eid day, they used to congratulate each other to say, Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum. So we are saying Taqabbalallahu minna wa minkum to brothers and sisters in Islam. May Allah subhanahu wa ta'ala Accept all our acts of ibadah. اللهم تقبل منا، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Brothers and sisters in Islam are reminded to send the skin of your slaughtered animals, sacrifice to the mosque. Send the skin. ‘Yan uwa musulmi, ana tunatar da mu cewar fatun layya ɗin nan a kawo su masallaci. Uwar ƙungiya tana buƙata don saboda aikace-aikacen ta. Allah tabaraka ta'ala.
كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.